Bikin babban sallah na bana ya zo da ƙalubale da dama, ciki har da tsadar rayuwa, abin da aka alakanta da ɓullar cutar COVID-19 tare da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine. To sai dai babban kasuwar dabbobi a Ghana da ake hada-hada a kowace babbar sallah, masu siya dabbobi musamman shanun layya sun koka bisa tashin farashi a bana.
A bara da muka zo shi yadda muka same shi yau kana gan kaman ya yi kaman times two, ko ba haka ba? To amma duk da shi, in za ka yi ma Allah abu ya kamata ka yi mai muna roƙa Allah ne dai Allah ba mu ikon da za mu yi, don abubuwa dai sun sake. In ka duba bara da yau, sakiya da yawa ya zo kai, kuma ba mu mu blame su, dole ne ya kamata mu ma mu yi ƙoƙari dai mu yi gwargwado mu yadda za a yi mu ma mu yi layya, dole ya kamata mu yi shi.
Akasarin dabbobin layya ana shigowa da su ne daga Burkina Faso. Amma bana sabida rashin tsaro a Bawku da ke jihar maso gabashin ƙasar Ghana, tare da ƙarancin saifa ya sa dabbobi sun yi karanci sosai, kuma hakan ya sanya tashin farashin shanu, in ji Ahmadu Tijjani, sakataren dillalai a mayanka na birnin Kumasi.
Gaskiya pricing shanu, abin da ya kawo tashin pricing shanu shine inda yan waye mu ke zuwa suna fatauci. Duka wayannan wuri yanzu ya tashi don masu ƙwace na wurin, ba security wurin. Wallahi masu security ba su, shi sa shekaran gaba su iya sun te su kawo awaki ba. Shi yasa wayanda suke zuwa yanzu suke kawo shanayen kuma rabin su suna canji saifa ne. Saifa suke zuwa su sai da shi, da su suke sayar da shanayen. Saboda mu namu na cikin gida nan ya yi karanci. Da yawansu, especially mutanenmu, mutane sadin Bako, ba zaman lafiya wurin 'yan uwayenmu. Wasu sun shiga suna ciki gabansu, wani ya faɗi, wani ya faɗi, ya bar ba zaman lafiya wurin. Yana cikin abin da ya kawo waɗannan duka, na cikin abin da ya bar farashin shanu ya te sama.
Eh, sanu sun yi karanki gaskiya ne. Abinda ya sa sun yi karanki, batun sefan ya karu. Ana zuwa Burkina a sai sanu, da sefa ake sai. Sanun da ke fita Burkina suna da yawa ƙwarai. Sanun iyakan ƙarfin nan duka Burkina yake ake kawowa, da sefa muke sai. Yana bari san da da kana samun shi miliyon 30, yanzu wannan sa ya zo miliyon 45 ko 47. Sa'an da da kana samun 70 million, 80, yanzu sa sai ya cross 100 and something. Na biyu, hanyan kuma barayi na damun hanyan ƙwarai.
Sai dai ko ban saya nan ba, na isa babban kasuwar raguna, gurin ko farashin ƙananan dabbobi ya ninka kusan sau biyu.
Last year mun sai dabba kamar rago 35, shekaran ga mun zo ana sayar muna 45, 5000. So shekaran ga yayi sama kan na last year.
Yanka na daga cikin manyan kasuwanni da ake sayar da sayarwa na dabbobi, musamman shanu a nan ƙasar Ghana. A bana tashiwan farashin kayayyaki, musamman ma faɗuwan darajar CD bisa wasu kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare, tare da yadda wasu miyagun mutane ke tsare masu safar dabbobi daga ƙasashen ƙetare zuwa nan ƙasar Ghana, ya yi sanadiyan tashin farashin shanu tare da makarancinsu a nan. Hamza Adam, Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.